Assalamu alaikum wa rahmatullah abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mai suna Rainon Soja. Inda muka tsaya a littafi na ɗaya idan ban manta ba, yanda za mu tashi a littafi na biyu. Don Allah kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labari. Yayin da Mejo Jibril cikin tsawa ya ce, "Kai, ba yaƙi aka ce za ka tafi ba, you are under punishment, shine har kake tambayar helmet da armor, rigar kariya da harbi? Amfanin me helmet zai maka? Ruwa kuma ba za ka sha shi ba har ku je ku dawo, ban yarda ko hutawa kai ba." Cike da ɗaga murya tamkar saukar aradu Aliyu ya ƙame tare da furta, "Yes sir." Yana furta hakan ya fara cika umarnin Mejo Jibril, yayin da wani soja da ke gaba da su ɗan ND3 yake bin bayan Aliyu har da ya fara gudun sassarfa kamar yadda Mejo ya ce da shi. Tun daga daji yake gudu a wani irin tartsatsin rana, gashi ba hulansu ta soja wanda yake tare dukan rana, ko ruwa kuma ba a yarda mishi ya sha ba. A hankali take bin boy ɗin da kallo, tana sake murmushi tare da kai laɓɓanta tana kissing ɗin zanen fuskar Aliyu Haidar. "I love you, Bumi," ta furta. To, ni ban sani ba ko labari ne za a bayar, amma dai bari mu je mu ci gaba da yi. A hankali take bin boy ɗin da kallo, tana sake murmushi tare da kai laɓɓanta tana kissing ɗin zanen fuskar Aliyu Haidar. "I love you, Bumi," ta furta tana shafan giransa wanda yake a tattare ya haɗe kamar hadari. Ƙamshin turaren da ta ji ne ya sa ta saurin juyawa tana kallon inda Mami ke saukowa tas tas cikin shigar suit, ƙafarta ta sa cover irin na mata, fuskar ta cikin baƙar gilashi, da gani ka san no respect. Ba za ka taɓa cewa ita ce ke da yara uku, maza biyu mace ɗaya ba, wato Jidda, Khalil da kuma iyayen kafiya da naci, wato Aliyu Haidar. "Mami," ƙaramin muryar Jidda ya katse ni cike da yarinta tana sakin mawa mahaifiyar nata fara'a. Cikin sauri Mami ta nufo inda take, tana rage tsawonta tare da hugging ɗin Jidda tana cewa, "Morning, my baby love. Ana nan kina kallon Khalil da Aliyu?" "Yes Mami, I really miss Bumi da kuma ya Khalil." Hajiya Nafisa ta sauke sanyayyen ajiyar zuciya, kana ta kai hannunta tana shafa kan Jidda cikin sanyi da muryar rarrashi ta furta, "Sorry my love, za su dawo nan kusa ba da jimawa ba." Gyaɗa ma Mami kai Jidda ta yi tana sake murmushi. Haƙoranta da wawulo na bayyana, wannan ya sa Mami dariya tana cewa, "Alright, mu je ki breakfast sai na kai ki school, daga nan ni na wuce office." Hannunta ta kama suna nufar dining room. Yanda Mami ke tafiya kaɗai zaka fahimci zaman gidan na sojoji ne masu kaki. Komai oya oya ake yin shi, babu shauƙi irin na mata. Tun tasowar yaran nasu haka cikin gidan ya kasance. Daddy soja, Mami police 'yar sanda. Haka suka taso, ba su san su ga iyayensu kullum a tare ba. Idan yau Daddy yana hutu, to gobe Mami za ka ji an sauya mata wurin aiki ko ba ta gari. Dukkansu yaran sun taso cikin horon sojoji ne, don gidan baki ɗaya har ta masu girkin cook sojoji ne. Masu kulawa da su sojoji, masu kai su school sojoji. Wannan ya sa duk horo suke shan baƙar wahala. Gashi Janar Sale Yalwa ya ƙudurci son ganin yaran nashi sun zama tamkar shi, wato sojoji, wanda a yanzu a lokaci guda duka su biyun suka fara NDA. A yanzu Aliyu Haidar shekaransa 16 ne ba ma ce ya cika ba, sai Khalil babba wanda shine gaba da Haidar, shi kuma shekarunsa 17 to 18, don tazaransu ba nesa ba ne, shi yasa kansu yake ɗaya. Su sau tari wanda ba su sani ba ma kiransu suke tagwaye. Sai dai Khalil na fama da shan wahalar Ali saboda neman magana irin nasa, ga kafiya da fusata, ga saurin ƙufula da zuciya, a haka kuma yake zafin son ƙanin nasa. Wannan shine taƙaitaccen labarin gidan Janar Sale Yalwa da iyalansa. Bari mu je gaba mu ji wani hali Aliyu yake ciki a yanzu. To, za mu koma labarin. Tafiya ce suka yi.
Ta mai dogon zango, yayin da Ali ya haɗa gumi iya gumi. A wannan lokacin har sun kai wuraren Gwargwaje, sannan suka kuma juyawa zuwa jeji. A tsakiyar wani ƙaramar jeji ne kan hanya idanun Aliyu da yaron Kaftin Aliyu Lawal suka sauka kan wata mota da ta yi kwatsan-kwatsan a titin, wuta na tashi ta sama da ƙasa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," kalmar da Lawal ya yi kenan yayin da Haidar ya ci gaba da gudun sassarfa yana ƙoƙarin wuce motar. "Amma kai baka da hankali, wani irin mara imani ne kai Ali? Wucewa za ka yi kana ganin halin da mutanen motan ke ciki?" Tsayawa Ali Haidar ya yi yana ƙamewa tare da seniority ya furta, "I'm under punishment, sir." Kama kai Aliyu Lawal ya yi kana ya ce, "Mu ceci mutanen nan, ka dakata da wannan gudun da kake yi haka nan. Idan mun koma zan yi ma Major bayani." "Okay sir," Aliyu ya furta yana saurin ƙarasowa inda motan yake. Hannunsa ya sa duk da ƙarfen da ta yi zafi ga motan ba ƙarama ba. Turo motan suka yi da ƙarfi na sojoji suna ɗago ta. Saurin rufe ido Ali ya yi don wannan shine karo shi na farko da ya fara ganin gawa ido da ido a rayuwarsa. A taƙaice gaba ɗayan motan babu wanda ya saura, dukkansu sun zama gawa. Gashi mutuwar wahala, abin ba daɗin faɗi da gani, sai ka zubda masa da hawaye, jini ne kawai ke malala. Suka ji wani ɗan jan iska da ƙarfi an yi tare da fara tsala ihu irin na yara jarirai. "Subhanallahi, hasbunallahu wa ni'mal wakil," Lawal ya furta da sauri yana kai hannunsa yana fisgo yarinyar da take maƙale jikin mahaifiyarta har ta fara sanƙarewa. "Aliyu, ruwa, ruwa! Aliyu, ruwa, kawo ruwa!" Yana magana hankalinsa a tashe da kuma yadda yarinyar ke ihu ya iya ƙarfinta, numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Kallonsa Aliyu ya yi kana ya ce, "Ai Major ya ce ba zan taho da ruwa ba." Ba tare da ya tsaya ba Aliyu amsa ba, ya fara gudu da yarinyar a hannunsa. Hakan ya sa Aliyu shi ma bin bayansa don su nemi ruwa su bata a wannan falfalin hanyar jejin da babu gida babu gida gaba da baya. Ita kuwa yarinyar ƙiuya ne ya yi mata yawa, ganin bata san fuskokinsu ba, wannan ya sa ta take kuka har da shishshiɗewa. "Sir Lawal, kada ka dakata gudun nan, wannan ihun yarinyar ya yi yawa kamar mun sato ta." Cak Lawal ya dakata da gudun yana kallon Aliyu kamin ya juya yana kallon kyakkyawar fuskar 'yar lukutar yarinyar, wanda nan take ya furta, "Laa Aliyu, kalla, kai take kallo." Ta yi shiru. "Aliyu, kalla, dariya ma take yi maka yanzu." Ɗaga gira Aliyu ya yana zuba ma yarinyar manyan idanunsa da suke warwaje na rashin tsoro. Ganin yadda take wangale masa baki kamar ba ita ce mai kukan ba ko kuma ta san shi, ya sa shi ma jin wani irin yanayi lokaci ɗaya na shigarsa game da yarinyar. "Amshe ta Ali, za ta yi shiru a hannunka yanzu." Ba musu Ali ya miƙa hannu sa yana amsan yarinyar da take ta wangale bakin nata. Tana dariya tare da miƙa masa hannayenta duka na yara. Lawal ne ya buɗe baki zai masa magana da nuna masa yadda zai riƙe yarinyar don ya lura bai ma iya ɗaukar yara ba. Kawai caraf ya ga ya ɗaga yarinyar yana ɗaura ta bisa wuyansa tare da riƙe hannayenta a sama. "Za mu iya tafiya, yallaɓai," ya yi maganar cike da amsa kuwwa da ƙamewa. Cikin sauri Lawal ya ce, "Kai Ali, mu je wannan duk abin a gefe. Yanzu ina za mu kai yarinyar nan?" Shiru Ali ya yi masa yayin da Lawal ya ci gaba da cewa, "Mu tafi barrack da ita mu sanar ma da Major." "A'a, gidan General Sale Yalwa zan kai ta yanzu, ko mun dare zan dawo barrack." "A'a, kana fa bisa laifi ne, idan ka tafi za ka iya samun wata matsala, sannan kuma dole mu nemi abun hawa don yarinyar a gajiye take." Gudu Haidar ya fara yi mai sassarfa kana ya ci gaba tare da ɗaga murya yana cewa, "Sai na dawo, yallaɓai." "Ali, meye haka nake gani?"
Wace ce wannan a saman wuyanka ka ɗora? Muryar Mami ya katse shi cike da amsa kuwa take magana ciki ɗaga murya don kallo ɗaya ta yi masa jikinta sam bai bata ba. Mami, a bani ruwa na bata. Meye sunanta kuma meye na kawo mana ita cikin gidan nan? Ban san sunanta ba, amma na kawo ta gare ki ne domin ki sanya mata sunan da ya dace ki kuma raine ta. Yanda yake magana idanunsa kafe akan Mami ya sa ta fahimtar ba fa wasa yake yi ba, don dama shi ba ma'abocin yin shirme ba ne, sam baya wasa. You are very stupid Ali, baka da hankali. Ka ɗauko yarinya na yi mata raino? Ko ku kanku a haka kuka taso ban raine ku ba, kuma har ya kulawa da ku ake yi, shine ka ɗauko yarinya wai na raine ta har na sa mata suna? Kai Ali, talk to me openly about this child. A ina ka same ta? Wace ce ita? Wannan shine tambayar da ya kamata ki fara yi mun tun farko Mami, duk da bani a mood ɗin zan baki amsan yanzu. I need massage. Where is Jamima? Yanda yake maganan kaman house boss ɗin gidan ya sa ta cewa, sannu mai gida General Sale Yalwa. Ina magana kana magana a kira maka wacce za ta matsa maka jiki. Aliyu, zan cire duk wata sangartar da soyayyar da nake maka na aje ta a gefe a yanzu. Faɗa min wace ce wannan yarinya. Mami, idan na faɗa miki wace ce ita za ki raine ta ki kula da ita tamkar yadda kike yi mana ko ma fiye da namu. So nake ki raine ta da hannunki akasin mu da sojoji suka rene mu. Ki ajiye wannan aikin naki ki zama cikakkiyar housewife, matar gida, don ki kula da Maisha. Sunan da na sanya mata kenan Mami. Ka yi mun shiru Ali, bana son sashanci. Tambayar da nake maka daban, amsan da kake bani daban. To bara ka ji, wannan yarinyar ba zan raine ta ba, ba kuma za ta zauna a cikin gidan nan ba. Ka ɗauko yarinya kamar aljana, ji ji ta fa tana wuru-wuru da ido. Kai Ali, fice mun da yarinyar nan yanzu. A'a Mami, zan zauna da ita, zan fasa cika duk wani mafarki na har ta girma. Kallonsa Mami ta yi cike da rashin fahimta. Ta furta, ban fahimce ka ba, ban gane inda ka nufa ba Aliyu. Takuwa yayi yana fuskantar Mami da ita ma shi take kallo, yana ƙara gyara zaman yarinyar da ke bisa wuyansa. Yes Mami, zan ajiye aikin soja na ɗan wani lokaci, zan raini Maisha har ta girma. Za ta taso ne a hannuna, wato rainon soja. To masu saurare na, zan dakata a littafin mu na biyu a nan, sai mun haɗu a littafi na uku. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Takura kullum abokiyar labari.